Ko mu daɗe ko mu jima, sai ta ƙare, sai an neme ta an rasa. Wal'alla kana ganin shine abin sha'awa, shi ya fi kowa kuɗi, shine kaza, wata ran sai ya ga sai ya yi bara wallahi zai ci abinci, saboda ta riga ta ƙare, ita ba ta tabbatuwa saboda ba albarka a cikinta, shi yasa ba za ta tabbata ba. Ina fata an gane karatun. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu ci halak, mu ci abin da aka azurta mu da shi na halak, sannan mu gode wa Allah a bisa wannan ni'imar da ya ba mu, ta ba mu abincin da za mu ci. Ina ga na karanta hadisin Annabi ko sallallahu alaihi wasallam, wanda suka je suka ci nama suka sha ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama ya juyo ce da abokansa, to wallahi alazim sai Ubangiji ya tambaye mu akan wannan ni'imar. Lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da aya faɗin cewa summa la tus'alunna yawma idin anin na'im, haka aya take ko? Ma'ana tabbas lalle ranar tashin alkiyama kowa sai an tambaye shi game da ni'imar da yake ji. Sai sahabin yake ganin ai shi talaka ne ma, abincin ma ba kullum yake ci ba, kaza kaza, saboda haka yana ganin anya ma shi yana cikin za a tambaye shi wani kaza. Aka ce kana shan ruwa mai sanyi? Ya ce ina sha. Kana shiga inuwa ka zauna? Ya ce ina zama. Aka ce za a tambaye ka game da wannan ni'imar. Lokacin da ka shiga inuwar ka zauna, me kai? Da ka ɗebi ruwan ka sha ka ɗan ji daɗi a maƙogaranka, me kai na ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala? Saboda haka duk wata ni'ima da kaga Ubangiji ya yi maka, wajibi ne ka yi godiya gare ta ta hanyar ibada, don za a tambaye ka kan wannan ni'imar. Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce duk kowane wayewar gari ana neman mutum ya yi sadaka ga gaba, kowace gaba ta jikinsa, sai wannan sadakar ta zama maka godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. An ce muna da gabbai a jiki guda 360. To almafarud gare ka shine kullum ka cire naira 360 kai sadaka godiya ga Allah saboda wannan gabban da ya muka su lafiya lau. Kuturu me wa Allah, Allah ya yi shi kuturu. Makaho me wa Allah, Allah ya ɗauke masa gani. Mai hannu ɗaya laifi yayi? Wanda baya iya tafiya gurgu laifi yayi? Haka Allah yake so ya gan shi, kai ma haka Allah yake so ya ganka. To dole sai ka yi godiya ga Allah wacce take muƙabil na wannan ni'imar da aka yi maka. Idan ba ka da kuɗi, aka ce ka yi alwala kai sallar duha raka'a biyu, wa yujzu an zalika rak'atani min az-zuha. In kai alwala kai sallar duha raka'a biyu, kowace gaba ta motsa, kai godiyar ni'imarta. Na fata an gane. Saboda haka da kai sallar raka'a biyu, kowace gaba ta motsa dan girmama Allah subhanahu wataala, sai ya zama maka godiya a bisa ni'ima da Ubangiji subhanahu wataala yi maka. Amma mu duba mu gani a yau da yawa ba kowa yake iya buɗe baki ya gode wa ni'ima ta Allah subhanahu wataala ba. Wani ma yana ganin dole sai an yi, dole ne hakan ta kasance, kawai yana ganin ba shi da kaza ba kaza da sauransu. Yanzu mu ɗauka mu gani ni'ima ta ido kaɗai ba za mu iya gode mata ba ga Allah subhanahu wataala yi mana. Mu duba mu ga yadda Allah ya halicci ido, aka sanya masa wata fata wacce take me ya kai fata ido saurin aiki. Yanzu nan da wani ƙwaro zai kawo idan ka kai ba kama sai dai ga idan a rufe kawai, har ya manne har ya rufe. Ina fata an gane. Yanzu idan da Allah wani sufurin za a rinka siya ana canjawa wanda zai rinka sa tana wannan saurin rufewar, nawa kuke ganin za a siyo wannan sufurin din? Zai yi tsada ba ɗan kaɗan ba. Wal'alla wani sai idansa ya lalace ma akan cewa ba shi da kuɗin siyan sufurin. Ruwan da yake cikin idanka wanda yake wanke maka idanka kullum ya tare maka dattun a gefe, ba rifilin ake ba fa, huwa min indillah, daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Amma ba kowa yake iya gode wannan ni'imar ba. Kuma duk irin sunkuyan da zaka yi ba zai ce kai kaga ruwan ido na zai zube ba, yana nan ciki a haka a haka zai zauna kawai, sai dai in kayi ya wanke ya wanke ya tare maka dattin a ainihin gefe. Shi yasa aka ce lokacin da wani kafiri ya musaici Allah, wai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qul ara'aytum in menene in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Yace yanzu idan kuka wayi gari ruwanku ya koma can can ƙasa, irin rijiya, ma'ana ba za a iya ma haƙa rijiya ba ballantana a samu ruwa. Allah ya ce in muka koma da ruwan haka, wa zai kawo muku ruwa in ba ni ba? Wai sai kafirin nan ya ce diga da tebur. Na fata an gane, kamar yana musaitar Allah subhanahu wataala. Allah ya ce waye zai iya kawo ruwa in ba shi ba? Shi kuma ya ce diga da tebur ne za su kawo musu.
Anna ka san kafiran da kafirai ne na gaske, Allah ya kiyaye. Sai Ubangiji ya ɗauke ruwan idansa, ya haƙo da diga da tebur ɗin. Ina fata an gane. Sai aka ɗauke masa ruwan ido, ka kuma makancewa ji, to ya sa diga da tebur ya kwakulo ruwan idon nasa. Ina fata an gane. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ka iya kididdige ni'imomi da Ubangiji subhanahu wataala ya maka ba. Kadai abin da ake nema gare ka, ka yi godiya, ka gode wa Allah a bisa wannan ni'imar. Ita kuma shukuru ba da baki ake yin ta ba. Godiya da baki ita ce alhamdulillah, wannan koyaushe ana yin ta. Ana yin ta lokacin da kake cikin masifa, ana yin ta lokacin da kake cikin daɗi. Sai a yi maka mutuwa, kana zaune a zuwa cewa da ashe rashi aka yi muku, ka ya haƙuri, sai ka ce alhamdulillah. Kaga a cikin baƙin ciki, cikin damuwa kake, amma ka ce alhamdulillah. Kada kwance ba ka da lafiya, amma kana alhamdulillahi ala kulli hali. Duk komai juyin yanayi, komai kaza, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Amma ita kalmar shukuru godiya ce da aiki. Ina fata an gane. Washkuru lillah, ku gode masa da aiki. Ko dai kai sadaka ka ce ga ta nan godiya ga Allah, ko ka karanta Qur'ani ka ce godiya ga Allah, ko kai sallar nafila ka ce godiya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce sujudi shukur, sujadar godiya. Idan Allah ya wa bawa wata ni'ima, ana faɗa masa kawai sai ya ɗora goshinsa a ƙasa yana mai gode wa Allah. Ita ce ake cewa sujudi shukur, sujada ta godiya ga Allah subhanahu wataala. To lalle yana da kyau ya zama muna gode wa Allah subhanahu wataala a bisa ni'ima da ya mana. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gode masa a bisa ni'imominsa wanda ba za mu iya ƙirga su ba, don ba wanda ya isa ya san adadin ni'imar Allah. Sai dai kullum a ɗan gutsuro waccan yau, a ɗan gutsuro waccan gobe, amma ka tare suka yi bayanin su gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji ya ce innama harrama alaikum almaita, hakika Allah ya haramta muku mushi. Na faɗa mana cewa duk abin da Ubangiji ya haramta to akwai cutarwa a jikin wannan abu. Mushe ba a yanka shi jininsa ya tsiyaye ba, gaba ɗaya jinin ya bi naman ya daskare, kana zuwa kana ci wannan jinin zai cutar da kai. Shi yasa za ga in an ajiye naman mushi da naman wanda aka yanka, mushen ya fi saurin yin tsutsa, ya fi saurin riɓewa, ya fi saurin lalacewa, saboda shi jinin bai fita ba daga jikinsa. To shi yasa Ubangiji dan ya kare lafiyarmu, a kare mana siha, sai aka ce kar ku ci wannan saboda yana cutarwa a lafiya. Amma yau wani sai ya zo ya ce shi mahaucin mushi ne, ba abin da yake a duniya illa fada mushi, ma fawan mushi. Da ya ji an ce ga wani sabon mushe can ya mutu, zai ɗauka ya shiga ya feɗe abinsa a kango, ya gyare, ya ɗebi wanda zai ci har ya ɗebi wanda zai ciyar. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji ya ce sannan an haramta mana jini, haramun ne mu ci jini. Wallahi da azum in ka shiga Sabon Gari, irin masu sai da naman nan, farfesun nan da waye da sauransu, akwai wani abu da suke, sai mutum ya samu in ana yanka sai ya su a kwano, sai a rinka tara jinin. In an tare za a je a ajiye shi ya daskare ya narke, wasu har a firis suke sa shi. In ya haɗa jikinsa sai a ɗauko shi a rinka yanyanka shi, ana yanyanka shi, ana yanyanka shi. Da sun zo sun yanyanka irin wannan hanjin da suke irin farfesun nan da suke siyarwa, mai gurasa mai kaza, kawai sai a watsa shi a ciki, a haɗa, a juye, a juye, a zuwa ya ta zuba maka, kana kai wannan hatta biris biris take nan ko baka sani ba ne, ba hanta bace, jini ne. An yanka shi, an daskare, an ba jama'a suna ta ci. Kun ga wannan zalunci ne. Allah ya haramta, amma kai ka zo ba ma iya ci ba, har siyar da shi kake. Ba shakka lalle Ubangiji zai kama shi, zai yi bayani me dalilin da ya ciyar da bayan Allah jini. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa lahamal khinzir, Allah ya haramta mana cin naman alade. Ina fata an gane, don shi alade kaga dama ai kashi yake ci, ba haya yake ci, yana cikin tabo, yana kaza, yana waye da sauransu. Ba wani abu da namansa zai amfanar da jikin mutum ko makamancin haka. Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, ya ce wata rana suna karatu a Misra, ya zo yana tafiya haka, ya sai ga mai nama ana gasa nama, sai ya zo zai siya, ya ɗauki kuɗinsa ya mika, ya ce a yanka min nama. An je za a yanka masa wani, sai ya ce a'a, wancan mai maikon nake so. Ya ga wani mai yana ta ɗiga, yana ta kaza. Mai nama ya ɗauki nama ya ɗan fara yayyankawa ana zuba malam a takarda. Sai ga wani ya zo hucewa, sai yake cewa da malam, kai ba musulmi ba ne ne? Ya ce ba musulmi ba kuma? Ya ce ni musulmi ne mana. Ya ce ai wannan naman alade ne.
Da bakinsa yake ba da labari, ya ce sai na tafi ina Allah ya isa, Allah ya isa, da naman da kuɗin duk ba zan karɓa ba. Ba za a cuce shi, zai je zai ci abin da Ubangiji subhanahu wataala ya haramta masa. Ina fata an gane. To haka za a ga wasu suna fawarsa, ana gyare shi, an ce yana da mai sosai. In ka zo kai ka cika ɗan kwaɗayi, ya wuya tsinke, sai ka zo kana wancan mai man za a bani nan ko baka san mai mai naman alade ba ne. Ina fata an gane. Ku kula, makirshi kuma fa na Yahudawa a yau. Akwai nau'i na abubuwa da muke ta'ammuli da su, wallahi yawancinsu da kitsan alade ake. Akwai abubuwa da mata suke sa a leɓen nan da waye da man leɓa da kaza da waye, wallahi masu bincike sun tabbatar da cewa mafi yawancinsu ana ta'ammuli da kitsan alade wajen yin su. Ba dai kun ce ba za ku siya ku ci ba, to bari a kawo muku shi ta dabara. Ka sa man leɓa te ta gyalli a hankali, kana tsotsa kana tsotsa, ka tsotse man alade baka sani ba, shikenan ya riga ya shiga cikin ka, ya bi jikinka. Shi yasa duk abin da za ka yi ta'ammuli da shi ka tabbatar menene, kar ka je ka tafi da ka. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Allah ya ce wa ma uhilla li ghairillah, duk abin da aka yanka ba dan Allah ba haramun ne a ci naman sa. Boka ya ce a kawo masa zakara, a kawo masa bakin dan akuya, a kawo masa kurman akuya, a kawo masa kaza, wallahi mutukar yanka haramun ne a ci wannan naman, haramun ne a ci. Zai iya faɗa, wani bokan zai iya faɗa ya ce bebiyar akuya yake so, ba wai dan ya san cewa za a samu kurma akuya ba, saboda in ka je ka ƙari yawon ka ka rasa fitali, za a kawo masa kuɗin a ce shi zai je ya kawo. Ya san yadda za a je a samo ta, suna da irin yadda suke ajiye irinsu, awaki ne, kurame, kaza kaza da sauransu. So da dole kai ma kuma ka san za a siyo kurma akuya, ai za a tafi da kuɗi da yawa, ba kuɗi ne za a tafi da shi ɗan kaɗan ba, tunda samun ta ma aiki ne. To duk irin wannan abubuwan haramun ne a ci su, saboda an yanka su ba dan Allah ba. Amma duk abin da musulmi ya yanka, in dai dan Allah ya yanka, komai laifinsa komai saɓansa ya halatta ka ci. Kai ko da ya manta da zai yanka bai bismillah ba, in dai mantawa ya halatta ka ci wannan nama. Ina fata an gane karatu. Amma duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba ne, gairillah, to lalle haramun ne mutum ya ci. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce bai halatta a ci naman Kirsimeti ba, saboda an yanka shi ba don Allah ba, an yanka shi saboda idin mushrikai. Amma idan ahala kitabu suka yanka a yau, ya halatta ka ci naman su. Amma in ranar Kirsimeti ne kuma ba za ka ci ba, saboda wani an yanka shi saboda wani idi. Shi kuma idi ba wanda yake shar'anta shi sai Allah. Sun shar'anta idi sun yanka, bai halatta ka ci wannan yankan ba. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji ya ce faman tura gaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Wannan shine abin da malamai suke cewa ar-rukusa. Hukunce hukunce a hakamun shar'iyya ya kasu gida biyu. Akwai hukuncin da yake an yi shi ne ala ilzam, ina fata an gane. Akwai kuma wanda yake an yi sauƙi a cikinsa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka asali a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya sanya mana shine haramun ne ka ci mushi. To amma idan mutum ya shiga wani yanayi, ina fata an gane karatu, yake hararo guzurinsa ya ƙare, babu gida gaba babu gida baya, in bai ci mushe ba zai iya jawo masa ko ya halaka ko ya raunana ya kasa tafiya. Sai shari'a ta ce ya halatta ka ci mushen ɗan kaɗan don ka samu ƙarfi ka ci gaba da tafiya, amma ba za ka yi guzuri da shi ba. Daga zaran ka je inda abinci yake, to kuma a daidai wannan lokacin mushen ya haramta gare ka. Ina fata an gane karatu. Amma kana wannan yanayin na ba gida gaba ba baya, ba abinci ba kaza, to ya halatta sai ka samu wani ɗan sabon mushe wanda bai ɗan fara wari da yawa ba, sai ka yanki abinka ka gyara ka gasa, sai ka ɗan ci don ka samu ƙarfi ka ci gaba da tafiya. Shine famanit ɗorra, duk wanda ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin ya halin damuwar da ba shi da wani abu da zai ci sai ɗaya daga cikin wannan abin da aka haramta, an gane ko, suka ce gaira bagin, amma ba yana yi bisa zalunci bisa tawaye ba, ba a kala sai ya ci wannan abin, fala isma alai, babu laifi tattare da shi, shari'a ta yi masa rangwame. Shine abin da malamai suke ce al-mushaqqati tujannibut taysir. Duk inda tsanani yake a shari'a to yana dawowa a yi wa mutum sauƙi. Idan mutum zai yi sallah ba shi da lafiya, ba zai iya miƙewa ya sallah ba, aka ce ya zauna ya sallah. In ba zai iya yin ta a zaune ba ma ya jingina da bango ya yi ta, ko kai farko ya yi ta a tsaye ya jingina da bango. In ba zai iya ba ya zauna ya yi.
In ba zai iya a zaune ba, ya zauna a zaune ya jingina. In ba zai iya ba, ya kwanta a kan bayansa sai ya gabatar da sallah. In duk ba zai iya a haka ba, a duk halin da yake ya gabatar da sallah. Yana kwance, ka ba wani abu da yake motsi wal Allah sai idansa, sai mai jiya ya gaya masa, "Ɗan rintse idanka, yanzu ka yi kabbara harama." Sai ya ɗan rintsa idansa kaɗan, ya yi kabbara harama. Can sai ya ɗan buɗe, sai a ce, "To yanzu kana ka gama karatun Fatiha, ɗan ƙara rintsewa, ka yi ruku." Sai ya ɗan rintse kaɗan a zuwan ya yi ruku, sai ya ce, "To ai ka gama rukun, haka buɗe." Sai ya ce, "To ka ɗago." Haka har ya idar da sallah. Ina fata an gane. Da a ce kuma zai fara sallar, ya yi ruku'u, an dago daga ruku'u, sai ciwo ya mutsa, sai ce, "Wash, kaza kaza." Sai ce, "Sannu sannu sannu." Sai ya gama kuma sai ce, "To ai ka fara sallah, ka dago daga ruku'u, ci gaba." Sai ya karasa sallah haka har ya idar, har kaza da sauransu. Kun ga wannan halin da yake ciki shi ya jawo sai aka sauƙaƙa masa, aka kaffafa masa. Wannan shine ake cewa mai ruksa. Matafiyi a Ramadan sai aka ce ya sauke azumi saboda wahalar da zai sha. Ya halatta za ka yi tafiya, Abuja za ka je, Madina za ka je, ko a cikin jirgi za ka yi tafiya, ya halatta kana tashi ka ce da matarka a haɗa maka da faduka da kakkauran shayi, ka ɗebi girki, ka ɗaga shayi, ka saba jaka, ka ci, ka ce mun tafi tafiya. Tun a gida za ka cika cikinka, ba wai sai ka tafi hanya ba. Ka cika cikinka ka ƙoshi, sai a ci gaba da tafiya, an maka sauƙi. Bayan sallah sai ka rama. Wannan shine rukusa. Wasu daga cikin malamai ma da suka zake suka ce mai azumi ma in mai matafi ma in yi azumin ma ba za a karɓa ba, suka ce ai wajibuhu ayyamul ukra. Amma wannan ba shine ra'ayin da yafi daidai ba. Ra'ayin da yafi daidai shine lalle kayi tafiya, kai ka sauke azumin ka, rukusa ne. In kai azumin kuma baka saba Allah subhanahu wataala ba. Sai da haka wannan shine rangwamen da aka yi a ainihin daidai nan, cewa mutum zai iya ainihin cin kaɗan daga ciki, amma fa ba zai yi guzuri da shi ba. In kai guziri da shi, to dama ta'addanci kake, dama kaza, ko mutum ya ce zai aike wa wani ko zai makamancin haka, zai zama kun ga ba wannan kuncin ba ne, kawai dabara ce, hila ce yake so yayi. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane karatu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Lokacin ya tafi kuma nan din da za mu dakata insha Allah subhanahu wataala. Kafin mu tashi akwai sanarwa insha Allah. Rana ita yau a wannan masallaci mai albarka, a daidai irin wannan lokacin, za mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi waɗannan kwanaki da muke dinkara masu alkhairi, kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Ba shakka kwanaki ne wanda babu kamar su a ranakin kwanakin duniya gaba ɗaya. Saboda haka za mu tattauna akan falalarsu da matsayinsu da kuma abubuwan da ya kamata ya dace a gabatar a cikinsu. Sannan za mu tattauna game da layya da kuma hukunce-hukuncenta. Menene hukuncin layya? Wanne ya kamata in yi da shi? Shin dan Allah zan yi koko zan yi ne dan kan iyali na su kuka? Me Allah yake nema a ciki, me ba a nema? Kai in ma na yanka an soya, za mu gaya maka yadda za ka yi da nama. Ina fata an gane. Za a yi bayani dalla dalla, ga yadda shari'a ta ce, ga yadda kaza, sai mutum ya yi sai ya samu cikakken lada. Ina fata an gane, saboda waɗannan kwanaki ne wanda za su zo na daban daban suke a kwanakin duniya kaf, kwanakin shekara baki ɗaya. Sannan har yau a yau ɗin da kuma lokacin sallar Juma'a, har ma zan iya cewa 'yan kwamiti har sun gabatar, duba da yanayi da muke ciki da hali da al'umma take ciki, to muka tattauna a masallaci akan cewa har kullum musulmi ana so ya rinka ji da jin dan uwansa, ya rinka damuwa da damuwar dan uwansa, ta hanyar da taimako zai yawa a tsakaninmu. Saboda haka da Allah muna so mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi ake cewa, ko ƙarfi da gwiwa ko makamancin haka. To ƙarfi da ƙarfe, muna so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a wannan masallaci mai albarka. Abin da Ubangiji ya yassare mana mu yanka shi mu raba ga mabukata, marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Wallahi akwai wanda ba shi da ikon ya gabatar da wannan layyar, kuma ta iya yiwa ya yi wata 6 bai ci nama ba. Wallahi mutane da yawa yanzu ka tambaye suka ce nama, wani ya manta zaƙin nama sosan gaske. Ni na taɓa gamuwa da irin wannan. Muna karatu da yaro, nama ya biyo, ya ce, "Wallahi malam, na manta zaƙin nama." Kawai ya ɗaga kai yana yama zaƙin nama, shi ya manta ba rabon ma da ya sanya nama a bakinsa. To yanzu irin wannan a bar su ran idin ma a ce ba su samu abin da za su sa a bakinsu ba, kaga ai ba mu kyauta ba. Ina.
Ina fata an gane. Sannan aikin lada cewa duk wanda ya cusa farin ciki a zuciyar ɗan uwansa, Allah zai yayi masa baƙin ciki daga baƙin ciki ranar tashin alkiyama. Kai a duniya ka bashi, kai kuma a kiyama za a baka. Saboda haka da Allah kowa ya yi ƙoƙari ya tanaji, mai 1,000 ne, mai 2,000 ne, mai 100,000 ne, 200,000 ne, kai in ma sa ɗin za ka kawo kacin da guda a ɗaure a ce gashi nan wannan waɗanda aka siyo a haɗa da shi a yanka a raba wa mabukata, ya halatta mutum yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je hadaya, saboda mutane da suke buƙata da nema, sai da ya soke raƙuma 100, sai da ya soke 60 da wani abu da hannunsa ya ba wa Sayyidina Ali ya karasa, kawai saboda a rabawa da mutane. Ina fata an gane. Amma mu a yau sai ga mutum da ya ga gidansa normal, komai an shiga da nama, ana ta hada-hada, ana saka tsoka a baki, ana kabbara, baya tunanin cewa ko makocinsa ya samu, ko wane ya samu. Ba daidai ba ne irin wannan tunanin. Saboda haka da Allah yana da kyau mu dawo tunani mai kyau. Allah isa ma a rana ya tayo ana gama lacca din a cewa shi gari za a tura wani zai je kawo sa, har an hada kuɗin wani bijimin sa. Allah ya sa haka za a gabatar. Allah ya ba mu ikon yi ya kuma ba mu lada idan mun aikata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.